Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato bakonmu a kullum, Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, har wa yau dai muna nan a cikin maudu'in nan da muka ɗauka, wato at-tauba, wanda a wancan sati mun ji karatu daga bakin malam da bayanai, wanda insha Allahu ta'ala yau za a ɗaura daga inda aka tsaya. Malam, bismillah.
Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, wato fili na New Africa TV. Ba don kami ba, ala kulli halin, sai don tattaunawa game da addinin musulunci da kuma shikenan, alhamdulillah, addinin musulunci.
Na'am.
Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da fassarar magabata salaful umma, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin amin.
Babu shakka, in ba a manta ba, muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi wato sha'anin tuba. Tuba kullum abu ne na alkhairi, abu ne na kima, abu ne na daraja. Menene duk aikin da zai sa ka kai darajar da Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka? Ubangiji ta Allah ce wallahu yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin.
Wa yuhibbul mutatahhirin.
Ubangiji ta'ala yana son mutane masu yawan komawa ga Allah, bi ma'ana su yi kuskure su dawo su tuba, su yi kuskure su tuba, su yi kuskure. Ubangiji na son irin wayannan bayi. Ubangiji na ƙaunar, yana so, Ubangiji yana son wato bayan shi masu tuba, yana kuma son masu mai tsarkaka.
Na'am.
Ai tsarkaka kamar wani aiki ne na wato shi ma dukkan tuba ce illa hissiya. Idan mutum ya ce ya tuba, zaka ga in yana shan giya ya daina, in yana wani abu ya bari, in mushriki ne ya bar shirka, in mai zagin sahabbai ne ya bari, in mai duk da abin da mutum ke yi wanda bai da kyau zaka ga ya bari. Ai tsarkaka ce ga wani abu.
Haka ne. Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Kamar mutum na ɗauke da najasa ta bauli ko ta bayi, wato kashi kenan, ko wata ƙazanta daga cikin ƙazantoci, sai ya wanke. Ai wannan kaga hissi kenan, gashi nan kana gani ga ƙazantar nan an wanke. To haka kuma tuba take, duk da yake akwai abubuwa da dama. Almuhimmu da yanzu abin da ya kamata, da yake mun karanto dogon hadithi shekaran jiya, ko in ce satin da ya gabata, don an ce shekaran jiya musamman yawa.
Sati da ya gabata kuma har ka fara magana akan cewa insha Allahu sati na gaba za ka yi mana bayani akan fiƙihun da ke cikin hadisi da darussa da ke ciki.
Ubangiji ta'ala ya saka da alkhairi. To ya kamata a ce mun dan samu wani fiqihu wanda wani mun manta da shi a cikin hadithin ƙwarai. Na farko dai abin da ya kamata mu fara lura da shi, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan hadithi, wato masu da'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu da'a ne ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan an ce ka fahimci irin wannan, to me ya kamata ka yi? Kai ma ka kasance mai da'a ga Allah, kuma ka zama mai da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan mu sani sahabbai suna ɗauke da wasu abubuwa guda biyu da ya kamata mu lura. Sahabi ba ma'asumi ba ne, bi ma'ana Allah bai kare shi ga cewa wai bayyan kuskure ba. Sahabi na kuskure, amma kuma sahabi idan ya kuskure tuba yake yi. Ai mun gani haka ne ko ba haka ba?
Tabbas. Tabbas.
Gashi sahabbai guda uku da shi kanshi ya shaide su sahabbai ne, ba su cikin wayanda cewa su ba sahabban ba ne, munafikai ne. Akwai wanda munafikai ne amma ya ce baya gani sai wayanda ake zargi, sai ko masu uzuri. To amma akwai mutum biyu da yana da sika a kansu, ya riga ya yarda. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa wayannan mutane a ba su sai Allah yanke musu hukunci, dan su sun hito sun nasahu lillahi wa rasulihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama tubu ila Allah taubatan nasuha, kalmar nasuh ga lugar larabci kalma ce mai nuna bayyana, wato ga fili abu ya zama tubu ila Allah taubatan nasuha, kai masu fassara shi sosai da cewa tuba wadda take bayyananniya kenan. Dama in ni mushriki ne da gani a ce kai ai sami naka yanzu ba ruwan shi da shirka.
Idan ni dan wiwi ne bakina ya dahe, ya yi baki, ya lalace, to da gani na a ce kai, gaskiya yanzu sami naka ya rabu da wannan kaza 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 da sauransu. Kaga na yi tuba mai kyau. Da gani na a san kila da ina aske gemu, a gane na yanzu gani da shi, ko a gana gani na da ina mashalo tangadi na yan giya, a ga a ce kai, wai ko ya bari, gaskiya ya bari.
Tabbas.
Haka ake so. To sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna iya su yi kuskure, amma suna tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan sun kasance abin kwaikwayon mu, ko sai mai koyi da su.
Na'am.
Don ga wannan sahabi, babban sahabi Ka'ab ibn Malik, da kanshi yake gaya ma ɗayan shi irin abin da ya faru gare shi na saɓawar da ya yi, kuma wannan ya samu ne haka kawai dai Allah ya kaddarci shaidan zai samu iko a kan shi, wato ya yi galaba a kan shi cikin wannan al'amarin, kuma ya dawo kuma ya tuba, kuma tuba mai kyau. Sannan sai mu lura, na ce akwai abubuwa guda biyu game da sahabbai. Mu lura da suna kuskure amma suna tuba. Wannan ɗaya ne.
Malam, kafin mu ci gaba ina ga kira ya ɗan shigo mana, za mu amsa kiran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, shirin ina ga kiran ya yanke.
Ya yanke, ba laifi.
Ok, to malam, kana magana, ka ɗau magana akan
Abu biyu da ya kamata mu lura da shi gehen sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: suna kuskure amma suna tuba. Sahabi idan ya san yayi kuskure to tuba yake yi, kuma abin na damar da shi. Kai sahabi ko zargin shi aka yi ga al'amari damuwa yake yi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka yake, kuma zaka ga Allah ya taimake su ya kuɓutar da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar abin da ya faru ga ummuna Aisha radiyallahu anha na ƙazafi da tuhuma kurum da aka yi mata, sai gashi ta samu damuwa ƙwaran gaske, wato bayan ta samu labarin abin da yake da farko bata ji ba. Da ta ji ne ma tun farko irin zargin da aka yi mata, Allah kaɗai ya san irin abin da zai faru. Sai gashi Ubangiji ta'ala aiko mala'ika Jibril ɗauke da manya-manyan ayoyi don tsarkake wannan baiwa Allah. Wato Allah ya yarda da ita, ya tsarkake ta, kuma abin da ake mata zargi ne ba tabbas ba kaza kaza kaza. Kuma bai koyiwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban sahabi, babban babban masoyan Allah subhanahu wa ta'ala, a ce kuma ƙaunar da Allah ke mishi ya ɗauko wadda take mazinaciya ya aura mishi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Akwai daƙiƙanci ga irin fahimta irin wannan.
Gaskiya.
In dai har mun yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine khairul khalqi, shine imamul mursalina, shine shugaban manzanni, shine shugaban kowa da kowa, ko har annabawa ƙarƙashin shi suke, wato bi ma'ana shine babba daga cikinsu. To akwai ban mamaki in kuma yarda cewa wannan annabin Allah zai ɗauko wata mazinaciya ya bashi ta zama matar shi, ya ɗauko mugun mutum ya mai suwa mishi abokin shi Sayyidina Abubakar, ya ɗauko mugun mutum ya maida mishi surukin shi Sayyidina Umar, ya ɗauko mugun mutum ya bari Annabi ya bashi aure Sayyidina Usman, ya ɗauko mugun mutum ya bashi ɗaya shi aure Sayyidina Ali.
Gaskiya ne.
Wayannan mutanen guda huɗu muna yarda da su, da wayanda duk suka kasance cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Annabi ya yarda da su, kuma har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala yardaddu ne wajen shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga baya idan wani mutum ya fito daga yammacin duniya ko daga wata ƙasa daga cikin wata ƙasa mai zaman kanta mai ƙiyayya da sahabban Annabi, bai kamata sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai kamata a ce mun wafaka mishi, mun zagi wanda Annabi yawa addu'a ya yi mishi shaida, mu dawo muna ƙiyayya da su ba, tunda tuba suke yi.
Gaskiya ne.
Wata daraja ta biyu da sahabbai suke da ita shine radiyallahu anhum. Allah ma ya riga ya yarda da su.
Allah ya yarda da su.
Allah ya riga ya yarda da su.
Wato kuma ba za ta samu a ce Allah ya yarda da mutum sannan daga baya Allah ya zo ya janye yardan da ya yi.
Ai ba wata gwamnati bace da za ta baka ofa ta dawo kuma ta ce ta ansa. Tun lokacin da Ƙur'ani ya fara sauka, ba mu taɓa jin wanda Ubangiji ta'ala ya ce ya yarda da shi ya karɓe shi fatakabbalaha, ko a ce fatakabbalahu, duk da ba fatakabbalahu, fatakabbalaha qabulan hasanan wa ambataha
Zakariya.
nabatan wa kaffalaha wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha zaka.
Wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya.
Ba mu taɓa jin wani wanda an riga an yi mai sign, an yi tauƙi'i na cewa an waƙa'a cewa an yarda da shi, kuma a dawo Allah ya ce a ai dama ban yarda da shi ba kaza kaza, ba wannan.
To malam, ka ɗau magana da farko akan ɗa'a, sannan kuma kai magana akan su sahabbai ba masumai ba ne ba, suna yin kuskure sannan kuma sukan tuba. To malam, Mu yanzu nan idan muka samu cewa muka samu wani sahabi yana da kuskure, yanzu ya halatta gare mu mu je mu yi ta yaɗa wannan kurakuran har mu sa wani rana da ke zagayowa na wai ranar da wannan kuskuren ya same shi, wani abun wai kamar rana baƙin ciki haka nan, ko rana da za a fito a tsine mai albarka?
To dama dai shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun yana da rai akwai daga cikin sahaba wani daga cikinsu radiyallahu anhum wanda ya samu matsala ta shan giya, a yanke mai hukunci ya sake, a yanke mishi hukunci ya sake, daga abin yayi yawa wasu sun ka Allahumma la'anaka Allah kaza ka, manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tu'inu alaihi shaytana, kada ku taimaka ma shaytan akan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai la'ana kawai ka ce ka la'anci mutane ai baya cikin tsari, ba aiki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dabba fa in Allah an ce ta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙoƙari yake ce ai ta batunta, mal'una ce dabba fa, to bale mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai ka zo kama ayyana wani ka ce masu kaza Allah ya la'ance su, ba yan haka nan, baya cikin karanta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma babu laifi ka ce Allah ya la'anci kafirai, ai baka ce su wane ba, amma in ka ce su wane, to don me ka san ƙarshen su ne? Baka san ƙarshen su ba.
Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba?
Tabbas.
Amma babu laifi ka ce Allah ya la'anci fasikai, wato fasikanci babban fasikanci kenan. Allah ya la'anci kafirai, Allah ya la'anci mushrikai, Allah ya karya su, wannan ba laifi. Mushrikai ka ambata, don mushriki ko ai ana buƙatar ko dai ya shigo musulunci ko ya koma ya zama cikin wani yanayi. To balle a ce wai mu ɗin nan mu mutanen yanzu, mutanen da muke kewaye da matsaloli masu yawa, wanda in ma ana son a ɗan samu cikin jama'a sai an ɗan yi kwaskwarima, ko ba sai an yi kwaskwarima ba?
Haka ne kuwa, tabbas.
To wai ni ne kuma zan ɗauki hoton wani shugaba na in nuna shi in ce wannan shi an na ƙwarai, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ba na ƙwarai ba ne, ko matan manzon Allah in ce karuwa ce ko fasika ce ko wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan baya cikin tarbiyya, baya cikin mutunci. Ko mata hakimin garin mu kurun da danka ce ma haka, ai ban da kirki.
Tabbas.
To menene?
Kuma malam, za ka dubi irin waɗannan ababen da ake yi, inda za ka duba a mutanen da muke rayuwa da su yanzu nan, ba su ɗaukan ɗaya daga cikin waɗanda ke cikinsu su ringa yawo da shi da irin wannan aibin.
Wai ma baka san wani abu ba, wai mu ƙasashen Afirka ko musamman in ce garbu Afirkiyya nan yammacin Afirka, mafi yawa don mun karanci littattafan fiqihu, daga cikin jumlar littattafan fiqihu da muka karanta akwai risala, wato matunar risala ta Abu Muhammad Abu Zaidin al-Qirawani, Abu Zaidin al-Qirawani ko Abu Muhammad ibn Abi Zaidin al-Qirawani. Mun karanta cikin risala yake cewa wal kaffu amma shajara bainahum, tare da kame baki game da abin da ya sassaɓa na tsakanin sahabbai. Akwai wani abin da ni sami naka ina iya ganin kuskure ne, amma to karatu na ma fara karatu ne game da karatun sahabbai. Na fara duk karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta duniya yana nan gare su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni nan ko wata primary ma na kare kwashe karatun da ke cikin tabale. To su karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ba rubutawa ya kai ba, ba recording aka yi lokacin a sajjala sauti a sa cikin wani CD ko menene wani memory haka ko gaba ɗaya su ne memory, su ne yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi karatu ya faɗa musu hadisai sai su haddace, su ne memory ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Su ne memory.
Akwai wanda adda giga dubu kaza, akwai mai miliyan kaza cikin su. Akwai Abu Huraira ma da ya ce buhuhunan ma da ke gare shi da ya buɗe wani da an la kaza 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 da sauransu. To kuma mu ne kuma mu da yake daga kiɗa sai rawa sai mata kewaye da mu ko ina, ga sunan wata baka, wata guntuwa, wata mai ƙananan idanu, wata sai kayi kaɗan ga gane ma tana da ƙwaya idanu. Su ne za su so su saba baƙaƙen kaya mana sai mana zagin matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jajjayen Larabawa, jajjaran Qurayshawa, ɗayan mawadata, ɗayan masoya Allah, matan annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ce za mu ƙiyaya da su. Wal kaffu amma shajara bainahum, kamewa ga wal kaffu da kamewa an gabarin ma shajara bainahum, abin da ya sassa tsakaninsu. Wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij, haka mai risala ya ce sahabbai su ne mafi cancantan mutane a neman musu mafi kyawun mafita idan wani abu ya faru. Misali yanzu kamar a ce an ganni da wata mace, Cikin wani duhu, wani lungu. A ce ka wallahi ka yanzu dai al'amari ya lalace, malam sami naka mun gane shi da wata mace cikin wani lungu kaza kaza. Sai ka ji labari, sai ranka ya ɓaci, sai ka ga ai ya dace ka bani kariya ko? To ni ɗin nan da kake son ka ba kariya, sahabi ya fi ni cancanta ka neman mishi mafita bisa ga kace zaka bani kariya. Kuma su ne suka fi cancanta in za a yaban su a yabi aikin su na alkhairi. Kullum ka faɗi aikin su na alkhairi, ba ka zo kana faɗa mutane ya Abubakar ya yi kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza. Kai gashi kana iya danna mace ka ce kuma ka ji daɗi da ita, ai yayi. Da mai miji da mara miji duk kana iya tura mata maniyyin ka naka ta ce gidan mijinta da shi. Kuma kai ne mutumin kirki. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam azzalumi ne, ba na ƙwarai ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata Annabi ba ta ƙwarai ba? Kai, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Don haka sahabbai mu sani radiyallahu anhum, Ubangiji ta Allah ya riga ya ce ya yarda da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma radiya kowa ya sani fi'ilun madin ne, radiyallahu anhum. Radiya fi'ilun madin mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih. لماذا؟ لأنه معتل الآخر بالياء، والياء يخف ظهور الفتحة عليها، يعني أن الياء لا تكون مثقلة في باب البناء على الفتح. هكذا يكون هكذا.
Haka ne.
الله اسم الجلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد عن حرف جر مبني على السكون لا محل له من إعراب، والهاء ضمير متصل بارز مبني على الضمة في محل جر مجرور بعن، والميم علامة الجماعة مبنية على السكون لا محل له من إعراب. نعم، رضي الله عنهم. Ban san abin da ke gudana ba, kana mai ishara.
Eh to malam, kaman za mu ɗan tafi hutun rabin.
To kenan akwai hutu.
Eh.
To Ubangiji ta Allah ya kare mu, ya kare sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga masu zagin su, ya kare mana ƙasan mu ta musulmai da shugabannin mu da al'umma mu baki ɗaya.
Amin amin.
Waɗanda ba su gane ba Allah ya sa su gane, wanda suka gane Allah ya ƙara musu gane, ya ƙara musu tabbata.
Amin. Amin amin.
Assalamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Sai mun dawo.